الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna ƙara yabo da godiya ga mahalicinmu Allah mai girma da ɗaukaka, wanda ya raya da mu muka halarci wannan waye gari na Juma'a, wanda ya kama ranar 7 ga watan 2, watan Safar. Bana hijirar manzon Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam tana da shekara 1400 da shekaru 34, kuma yini ne na ranar 21 ga watan Disamba, watan 12, lissafin miladiyar haihuwa Annabi Isa ibn Maryam alaihi salam, shekara ta 2000 da shekaru 12. Allah, mun gode maka da ka sake ba mu ikon halarto masallacin Juma'a. Muna musulmi masu imani wanda ka ba mu lafiya, kuma da ka ɗora mana yin sallar Juma'a sai ka nufe mu da zuwa, kuma muka zo muka haɗu da juna lami lafiya. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kullum a wannan matsaya ta wa'azin Juma'a sau tari sai mun yi magabaciyar wa'azi da karanta ayar Allah mai girma, inda ya yi umarni ga bayansa musulmi masu imani, Allah ka sa da mu cikinsu. Ya yi kira cewa, ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay' dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka bayar da gaskiya, musulmi masu imani da wannan saƙo na addinin Allah da ya aiko shugaban halittar Allah da shi, wato Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda ya riga ya yi mana bayanin imani da mala'ika Jibril ya tambaye shi, sai ambata shika-shikan imanin guda shida. Al'imanu an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa an tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Imani shine an tu'mina billahi, kai imani da Allah mahaliccin kowa da komai, cewa shi kaɗai yake a zatinsa, Allah shi kaɗai yake yin aikinsa, bai da abokin tarayya a zati, shi kaɗai yake. Wannan ya ba da darasin cewa duk mushrikin da ya raba Allah gida biyu ya kafirta, ko da da yana musulunci ko yana da'awarsa, da dan dai ya ce Allah biyu ne, ko ya ce uku cikin ɗaya ne, ko ya ce komai ma Allah ne, to ya ridda. Allah tsare mu. Sannan yadda yake shi ɗaya a zatin nan bai haɗa da taliki ba, wannan ma da sauƙin ganewa. Duk wanda ba Allah ba ai fararre ne da ba mana, amma shi Allah kuma ai shi tun dama yana nan, ba faruwa ya yi da baya nan ba. To kaga da haka fararre baya cikin lissafi na zatin Allah. Shi Allah alƙadim, wanda yake dama yana nan, shi ɗaya ne a zatinsa, bai haɗa zati da taliki ba. Kar ma kai wata wahala, da zarar ka ji wani mutum ya zo yana rara gefe ya raba maka Ubangiji gida biyu, to gudu, domin wannan halakakke ne. In kuma ya kuskura ya mutu da waccan muguwar aƙidar, in ya shiga wata jahannama Allah ba zai fitar da shi ba har abada. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Wa man yushrik billahi faqad dhalla dhalalan ba'ida. Lalle Allah baya gafarar an yushraka bihi, a yi tarayya da shi a zatinsa ko aikinsa ko sunayensa ko sufofinsa. Mutum har ya sakaci mutuwa ta rufa da idansa yana mushriki, ta ɓaci masa ke can.
Dan Allah ba zai gafara ba. Kuma bai bar abin a duhu ba, ya saukar da nansin da ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi. To sauran zunubai fa, Allah ya ce wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah yana gafara zunubin da yake koma bayan shirka liman yasha, ga wanda Allah ya so yawa gafara, ko da ta kai ga jallin mutuwa ta mar afke kan ya farga ya mutu ina da laifi iri kaza da kaza, sai dai shi wahidi ne mai tauhidi, bai tara Allah da kowa wajen zatin Allah ba, bai haɗa Allah da kowa wajen aikin Allah ba, ya yarda Allah shi kaɗai ne mai halitta, shi kaɗai yake arzuta bayi, shi ne mai rayarwa, shi ne mai kashewa, shi ne mai arzutawa. Allah Tabaraka wa ta'ala shi ne mai talautarwa. Ubangiji maɗaukakin sarki duk waɗannan ayyuka nasa ba sa haɗa ƙarfi da kowa wajen yi. Hatta zaɓaɓɓun halittar Allah waɗanda babu mai darajarsu da girmansu, kaman annabawa manzanni, kaman mala'iku manzanni, kaman annabawan da ba manzanni ba,
Ɗan agajin
kaman siddiƙai wanda yake sun kai matuƙa wajen gaskatawa da saƙon Allah, da duk wani wanda yake waliyin Allah ba waliyin shaiɗan ba, domin waliyai iri biyu ne, auliya'ullahi, waliyan Allah.
ɗan matsa.
Ya ake a gane su? Shine Ubangiji ya ce ala inna auliya Allahi la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Ala, ku saurara, inna auliya Allahi, lalle waliyan Allah, masoya Allah, masu jibintar da duk al'amarinsu ga Allah, shine mahalicci, shine mai rayarwa, shine mai kashewa, shine mai bayarwa, shine mai hanawa. To wayannan waliyai na Allah masu son Allah, Allah ya ba da tabbaci da dahir ya ce la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Ba wani tsoro da Allah ya dora a kansu, wato dangane da abin da duk wani mai rai yake fargaba da zulumi kamar mutuwa. To ga mumini bawan Allah, waliyin Allah, Allah ya ɗauke masifa da duk take cikin mutuwa inda muka sa gaba lami lafiya. Rayuwa lokacin mutuwar mutum sai Allah ya damƙanta mana kalmar shahada, la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ranmu ya yarda, bakinmu ya faɗa, gabanmu na aikatawa, ko sofanan shirka babu. Allah ka mana wannan arziki, ka mana wannan baiwa, Allah ka dacar da mu. To ba tsoron abin da yake gaba na mutuwa, kwanciyar kabari, filin tashi alkiyama, alheri ne, nurun ala nur, haske bisa haske. Wala hum yahzanun. Waliyan Allah na gaskiya su kuma ba su zamanto suna bakin cikin abin da suka bari a baya ba. Allah sarki ɗana, Allah sarki matata, Allah sarki matana, Allah sarki ‘ya'yana, Allah sarki abokaina, Allah sarki almajirai na Allah. Duk wannan bakin cikin Allah zai ɗauke wa mai imani, sai ya jibinci al'amuran matan mutum bayan baya duniya. Ba za su kunyata ba, ba za su shiga kamukayi ba. To ai ba a wani banza. Ai tun yana duniyar yadda yake karatun tauhidi haka matansa ma ya sa su suna yi. Kowa a cikinsu ya san Allah. Shi ba mushriki ba, matansa ba mushrikai ba. Shi ba mai dogara da bokaye ba, matansa ba masu dogara da bokaye ba. Haka ‘ya'yansa ya sa su a makaranta sun karanci tauhidi, suna da ilimi, ba bugawa suke da ka suna kirdado a rayuwarsu ba. Saboda haka mumini waliyin Allah ba ya da bakin cikin abin da ya sa a gaba na lahira, mutuwa, kwanciyar kabari, Filin tashar kiyama, hisabi da Allah zai iya mana. Allah ka taimake mu.